Ko ina na jikin Anti Mabarukan ya riga ya sake, ga kuma yadda fuskarta ta yi fari fayau, alamar dai babu lafiya. Ku saurara domin ku ji yadda al'amarin ya kasance. Tana bayi kawai ta jiyo kukan Little Sadauki. Ai babu shiri ko ɗauraye jikinta ba ta yi ba, ta ɗaura towel ta fito. Me za ta gani? Wata mata ce ko mutum oho, fuska rufe ya ɗauke shi, yana shirin danne masa ƙofofin numfashi da hannunsa. Anti Mabaruka ta cilla ihu tana faɗin, "Jama'a ku taimaka min, za su kashe shi wallahi." Sai dai kafin wannan mutum ya shigo, sai da ya tabbatar babu wani majiɓancinta. Dariyar ƙeta ya yi tare da shirin ci gaba da abun da ya yi niyya. Babu zato babu tsammani ya ji an buga masa ƙatoton ice a baya. Ai babu shiri ya saki Little Sadauki. Ba kowa ba ne ya ƙwala wannan ice sai Zara, wacce shigowarta kenan ta ji kururuwar Anti Mabaruka. Kafin Little ya ƙarasa ƙasa, tuni ta cafke shi. Da mugun hanzari Anti Mabaruka ta ƙaraso inda suke, tana sharar ƙwalla don ta riga ta cire tsammani, sai ga Allah ya aiko mai taimako. Kada fa ku manta, muna a Babban Gida kashi na 74. Sai mu ci gaba. Ganin hankalinsu ya ɗan bar kansu, ya sa mutumin ko matar ya saɓule ya fice, ita dai Zara sai faman jijjiga shi take. Tsawon mintuna 17 yana kukan ya ƙi ya yi shiru, saboda yadda ya tsorata shi ma. Bayan Anti Mabaruka ta ɗauraye jikinta, ta sanya kaya ta karɓe shi don ta bashi nono ya sha ko zai yi shiru, amma ya ma ƙi kama nono. A matuƙar razani mama ta shigo part ɗin Hajjati, saboda yadda kukan Little Sadauki ke amsa kowa. Tana isa ta tarar da shi hannun uwarsa, ta tambaya ko lafiya? Anti Mabaruka ta buɗe baki za ta yi magana ta ji an raɗa mata magana cikin kunnenta. Sai dai da ta waiga babu kowa sai mama da ke jiran amsarta. A ɗan kiɗime ta ƙara buɗe baki a karo na biyu za ta yi magana, ta ji an kuma ce mata, "Kul kika labarta wa wani abun da ya faru, idan ba haka ba ke da shi duk ba za ku rayu ba. Lafiya kuwa Mabaruka? Ina tambayar ki kin yi shiru?" Cikin kame-kame ta ce, "Eh mama, lafiya fa. Ina ga tsantsar gajiya ta sa yake wannan uban kukan, amma ina ga yanzu zai iya komawa." Ba tare da mama ta yadda ba ta ce, "To shikenan, kawo shi nan na jijjiga shi ko zai yi baccin." Da haka mama ta wuce da Little Sadauki zuwa bedroom ɗin Hajjati ta kai wa Alhaji Baba shi. Abin mamaki kuma yana karɓar shi ya yi tsit kamar ba shi ba. Bayan tafiyar mama still aka ƙara raɗawa Anti Mabaruka magana a kunne. A matuƙar firgici ta miƙe za ta fice daga ɗakin, kawai ta ji mutum ya mata katanga. "Ina kike tunanin zuwa iye tsinanniyar?" A matuƙar zabure ta ɗago, jin muryar da bata yi tsammanin ji ba. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta saɓule abin da ta rufe jikinta da fuskarta. Tashin hankali, wai ba a sa masa date. Idan akwai abin da ya fi tashin hankali a duniyar nan, to Anti Mabaruka ta shige shi. Ta buɗe baki za ta yi magana ta dakatar da ita. "Kina mamaki ko? To ki daina, ki kuma kalle ni da kyau Mabaruka, don ina tabbatar miki tun da yaron nan ya tsira yanzu, babu abun da zai hana ni na hallaka ki da kaina. Shi ma kuma ba wai na bar shi ba ne, zan dawo gare shi." Bata jira Anti Mabaruka ta ce komai ba, ta kalli ƙofar ɗakin daga inda take, ta miƙa hannu ta tura ta. Tsoro sosai ya kama Anti Mabaruka, gashi ta gagara ko da ambaton sunan Ubangiji ne. Fatanta dai Allah ya kawo mata ɗauki. Dariya ta sheƙe da ita tana kallon Anti Mabaruka. Lokaci guda siffarta ta sauya, haƙwaranta suka yi zaƙo-zaƙo, haka faratunta, kamar me saboda tsayi gasu sun koma baƙaƙe ƙirin. Gaba ɗaya dai siffarta babu kyan gani. Sai a lokacin Anti Mabaruka ta fara ja da baya tana jijjiga mata kai, yayin da ita kuma take binta har ta isa bango. Cike da rashin imani da tausayi take biye da ita har ta kai ta jikin bango. Wata irin dariyar shaƙiyanci ta saki tana faɗin, "Ina so kafin na sha jinin jikinki, I mean kafin ki tafi wurin da mijinki ya tafi, ki san ni ɗin wace ce, saboda sanin hakan da za ki yi a yanzu ba shi da wani amfani." Sai a wannan lokacin Anti Mabaruka ta ce, "Kada ki kashe ni, ina da burin inganta rayuwar ɗanmu, don Allah ki bar mu." "Ya isa haka Mabaruka, kin riga kin makara. Tun ranar da na haɗa makircin nan, har macaccen mijinki ya shiga ɗakinki, kafin ki yi aure na ga burina bai cika ba, saboda ban samar da shaidar da za ta sa ku rarrabe ba. Ban shiga damuwa ba, sai da wancan tsinannen tsohon ya ce zai haɗa aurenku. Duk iya yadda zan yi na tarwatsa hakan ya gagara. Ta ya kike tunanin zan bar ki ki rayu kuma? Na so dukiyar mijinki, Kuma fansa na zo ɗauka cikin ahalinku. Ina tabbatar miki ɗaya bayan ɗaya sai na hallaka ku. Kar ki manta, daga ke sai wannan tsohon banzan da ya tarwatsa min rayuwa, saura kuma ɗanki da ƙaddara ta sa ya zo duniyar, ni nan zan shanye jininsa. Sai kuma ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. Na roƙe ki da Allah ki bar rayuwarmu, ko ma me muka yi miki, ba mu cancanci haka ba. Kin san ba ki son mu, me yasa kika shigo ahalinmu? Fansa, ɗaukar fansa ita ta shigo da ni ahalinku, kuma na yi alkawarin sai na tarwatsa wannan babban gida da kuke ji da shi, sai na sa ya zama tamkar makabarta, daga nan na tattare dukiyoyinku, kana na mai da wurin masarautata, ha ha ha. Tana gama dariyar ta tsaya cak, sai kuma fuskarta ta koma baƙa wulik kamar gawayi, idanuwanta suka koma jajaye kamar gauta, yayin da tsinin farshenta ya ƙara tsayi kamar na mashi. Duk irin roƙon da Anti Mabaruka take mata, amma ina ba ta ji. Burinta kawai a wannan lokaci ta zuƙe jinin nan, la'alla ta samu gamsuwa. Faratanta na hannu ɗaya ta kafa a goshin Anti Mabaruka, ɗayan hannun kuma ta zagaya da shi ta ƙeyarta tare da caka faratun. Wani irin raɗaɗi da azaba ne suka ziyarci Anti Mabaruka, sai dai babu damar yin kuka. Wasu irin kalmomi take karantawa lokaci bayan lokaci kuma tana tanɗe baki. Aun, so sweet, lallai jininku ba dai daɗi ba. Tabbas zan shahara a duniyar tsafi fiye da tunanina. Ba zan ja aikin nan ba, zan gama shi da gaggawa na samu cikar buri. Ba iya sarauniyar Devil Clans ba, ta duniyar tsafi baki ɗaya. Tana faɗin haka ta hankaɗa Anti Mabaruka, wacce bata iya magana ba, idanuwanta duk sun kafe. Can dai ta fara sakin wani irin nishi, da ƙyar ta furta sunan Allah, daga haka kuma jikinta ya sake. Ganin haka ya sa ta kwashe dariya, tana ƙara duba jikinta. Cikin wannan mummunar surar tata, ta buɗe bakinta, wanda ke fitar da wani irin baƙin hayaƙi da ɗoyi. Ta ce, na ƙosa na kai wa tsohon farmaki, amma sai na gama da ƙananan, don kuwa da alamun nasa sai ya fi daɗin zuƙa. Tana gama faɗin haka ta lashe baki, kana ta lulluɓe jikinta da wani farin ƙyallen. Lokaci guda kuma ta ɓace ɓat kamar ba a halicci mutum a wurin ba. Hajiya Babba ce ta shigo part ɗin Hajjati, hannunta riƙe da food flask da ta gama dafawa Anti Mabaruka pepper soup. Sauri take ta kai mata tunda babu kowa yau a part ɗinta banda baƙi. Tana shiga gabanta ya ɗan buga. Ƙarasawa ta yi sai da ta shiga bedroom ɗin Hajjati don tunaninta ma Anti Mabaruka ɗin na can. Bayan ta tarar ba ta can, sai ta nufi bedroom ɗin mama don ta kai mata ta koma. Labule ta buɗe tare da sallama a bakinta. Baki uku tana sallamar, amma ba a amsawa. Ga bulb ɗin ɗakin a kashe alamar ba kowa. Hakan ya sa ta koma bedroom ɗin Hajjati ta tambayi mama. Mama ta ce mu je na ga, wataƙila ma tana ciki. Baccin asarar ya ɗauke ta. Kin san yanzu gaba ɗaya ba ta haske. Mama na gaba, Hajiya Babba na biye da ita baya har suka isa. Mama ce ta shige, Hajiya Babba kuma ta tsaya waje har sai da ta ga an kunna haske ta shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda mama ta gani ya ɗan tsoratar da ita, amma sai zuciyarta ta kwantar mata da hankali da faɗin Mabaruka uwar bacci. A zahiri kuma ta ce kin ganta nan kwance Hajiya Babba, dama dai yanzu kan Mabaruka sai a hankali. Ƙarasawa ta yi gare ta tana taɓa ta tare da ambatar sunanta. Mabaruka, Mabaruka. Shirun da ta ji ya sa ta ɗan tsorata. Hajiya Babba, ɗanta ya mu mayar da ita kan bed. Sanin dama yanzu tana irin wannan baccin ya sa Hajiya Babba taimakawa mama don su ɗaga ta. Abunka da masu hankali sun san mutuwa ai. Ko ina na jikin Anti Mabarukan ya riga ya sake, ga kuma yadda fuskarta ta yi fari fayau, alamar dai babu lafiya. Cikin ƙarfin hali mama ta ce anya kuwa lafiya? Sai nake ga kamar babu isasshen jini a jikinta. Kamar ma faɗuwa ta yi fa, ba kwanciya ta yi ba. Nazartar Anti Mabarukan Hajiya Babba ta yi gabanta na tsananta faɗuwa. A dai iya fahimtarta babu rai a jikin nan. Hakan ya sa kai tsaye ta ce ni fa hasashe na sai nake ga kamar babu rai a jikinta. Kallonta mama ta yi ta ce haba dai Hajiya Babba, kamar baki san baccin nata ba? Bari na kira Zara ta zo mu miƙa ta asibiti don mazan nan ba lalle mu samu kansu ba. Fita mama ta yi daga ɗakin ta ɗauko wayarta a falo, sannan ta dawo bayan ta kira Zara ta faɗa mata cewa ta zo ta miƙa su asibiti. Komawa ɗakin ta yi, sai dai mai ta gani, Hajiya babban ma yashi ta ganta, nan gabanta ya faɗi, da sauri ta ƙarasa gare su. Ai kuwa sai yanzu ta lura da Anti Mabarukan da kyau, sam ko mahaukaci ne ya ganta, ya san babu rai a jikinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," mama ta fara furtawa, sannan ta ƙara ɗaga wayarta. Ta ma rasa wa za ta kira. Lokaci guda ta fita hayyacinta, ba tare da ta sani ba hannunta ya danna wa nambar Daddy kira. Maganarsa da ta je sa ta ɗan dawo hankalinta. Ko ta kan sallamar da Daddy yake bata bi ba, ta ce, "Yaya, babu lafiya, part ɗin Hajjati," ta faɗa a rarrabe. Daga haka ta cilla wayar ta gefe, tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zuwan Zara ya sa ta miƙe tsaye, ɗauke da kallon mamaki Zara ke bin mama. Can dai ta yi ƙarfin halin faɗin, "Lafiya, mama?" Mama bata iya bata amsa ba, sai pointing mamma da Anti Mabaruka da ta yi. Idanuwa waje Zara ta ce, "What? Me ya same su?" Daga haka ta ƙarasa kan Hajiya babba tana mai riƙe hannunta. A nan ne komai ya tsaya cak, amma abin da ke zuwa zai girgiza ku. Mu haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe domin kada ku rasa shi.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.